أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rashin lafiya yana daga cikin jarabawa da Allah Subhanahu wata'ala yake wasu daga cikin bayinsa, wanda hakan yana da fa'idoji da yawa wanda malamai suka lissafa. Daga ciki suka ce yana kankare zunubi. Daga ciki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar ko da mutum kaya ya taka, Allah Subhanahu wata'ala zai kankare masa zunubi daga cikin zunubansa. Bayan kankare zunubi, ina sanadiyya da ake rubutawa bawa alhasanat, ma'ana kyawawan ayyuka, sannan ana ɗaga darajarsa. Kuma suka tabbatar da cewa alama ce da ke nuna cewa Allah Subhanahu wata'ala yana son wannan bawan da aka jarabta da wannan cuta. An jarraba mutane da yawa, daga ciki akwai salihan bayi, har akwai annabawa ma. Daga ciki akwai Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. A wannan bidiyo insha Allahu za mu kawo muku addu'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wa ɗaya daga cikin sahabbansa, wanda kuma ya yi kamar yadda manzon Allah lissafa masa, ya samu sauƙi. Kuma da yawa daga cikin bayin Allah har mabiya zuwa yanzu duk an jarraba wannan addu'a. Tabbas addu'a ce wacce duk wani wanda ya yi ta, insha Allah in ya yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya lissafa, insha Allah zai samu waraka daga dukkanin kowanne kalar ciwo yake fama da shi. فعن عثمان بن أبي الآس الثقفي رضي الله عنه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك في مكان الذي تعلم من جسدك، وقل بسم الله ثلاث مرات، وقل سبع مرات: أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. رواه مسلم وصححه الألباني. Daga Usman ɗan Abil As as-Saqafi, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa ya kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wani ciwo da ya kasance yana jinsa a cikin jikinsa tun lokacin da ya musulunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya sanya hannunsa a daidai gurin da ya kasance yana jin zafi ko kuma yana jin raɗaɗi a gurin, ya karanta bismillah sau uku, sannan ya karanta wannan addu'ar sau bakwai, ita ce: a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi, Albani shi ma ya sahha shi, ma'ana ya inganta shi. وفي رواية أخرى قال عثمان بن أبي الآس: فقلت ذلك فأذهب ما كان بي، فلم أزل آمر بها أهلي وغيرهم. رواه الإمام مالك. Ma'ana a wata ruwayar Usman ɗan Abil As yake cewa sai na yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, sai dukkanin abin da nake fama da shi na raɗi sai ya tafi, ma'ana Allah ya tafiya masa da shi. Yace bai gushe ba yana umartar ahalinsa da wasunsu, sauran mutane kenan, da yin wannan addu'a. To kai ma ɗan uwa, a duk lokacin da ka kamu da rashin lafiya ko wani rauni ko wani ciwo da kake ji a cikin jikinka, kowanne kala ne, sai ka ce bismillah sau uku, ma'ana ka ce bismillah, bismillah, bismillah. Wannan kenan. Daga nan sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sai ya karanta wannan sau bakwai a yayin da ka sa hannunka a daidai gurin da yake maka zafi ko kake jin ciwon a ɓangaren. Assalamu alaikum wa rahmatullah.